Gida na farko da Allah Subhanahu wata'ala ya saukar a doron duniya a matsayin wani tubalin kafuwar duniya da shi shine ɗakin Ka'aba. A cikin Alkur'ani mai girma a Suratul Fil, Allah ya bayyana mana yadda ya halakar da ma'abota giwa, wato wata runduna guda da ta nufi ɗakin Ka'aba da niyyar rushewa. Shekaru 570 bayan haihuwar Annabi Isa alayhi salam, an yi wani sarki mai cikakken iko da yake yankin ƙasar Yemen mai suna Abrahata, da ya tafi da rundunar giwaye guda domin rushe ɗakin Ka'aba. Amma sai dai akan hanyarsa ta zuwa Makka ya ɓace, duk da cewa akwai mutanen da aka shirya domin jagorantar rundunar zuwa Makka. Da ƙyar aka samu wani ya ɗaura su akan hanyar da zai kai su har zuwa ɗaki mai tsarki. Masana tarihi sun shaida cewa babban manufar Abrahata na rushe ɗakin Ka'aba shine yana so daraja da alfarmar Ka'aba ta dawo ƙarƙashin mulkinsa, duk da cewa a wancan lokacin gumaka ne cike a ɗakin Ka'aba da ake bautawa da ake zuwa daga sassa daban-daban domin yin ibada a ɗakin, amma sai dai ta gumaka. Ko da rundunar Abrahata ta tunkaro garin Makka, babu wanda ya iya tsayar da su ganin irin makamai da kuma giwayen da yake tafe da su. A kan hanyar sai ya kwashe garken raƙuma Abdulmutallib, wato kakan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine sarkin Makka na wancan lokacin. Hakan ya sa Abdulmutallib ya tunkari Abrahata da ya bashi dukiyarsa tare da shaida masa mai ɗakin zai tsare kayansa. Ko da Abrahata da rundunarsa suka zo dab da Ka'aba, sai giwayensa suka fara turjewa. Nan dai Abrahata ya tilasta giwayen tare da faɗin ba gudu ba ja da baya. Wanda nan take Allah ya aiko wasu tsuntsaye ɗauke da wasu duwatsu. Suka yi ta jefa Abrahata da rundunarsa duwatsu a ka, wanda suka hallaka nan take. Nan fa labari ya bazu. Nan Laraba suka ƙara martaba ɗakin, duk da cewa a wancan lokacin gumaka ake bautawa. Matun daga wancan lokacin ake wa shekarar laƙabi da shekarar giwa, wato shekarar da aka yi niyyar rushe ɗakin Ka'aba. Wasu masana tarihi na shaida cewa a shekarar aka haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma na cewa bayan shekara 50 kafin haihuwar farin jakada lamarin ya faru. Ni ce ta har kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a ko da yaushe.